Microsoft sun fito da options da yawa wanda zai taimaka maka wurin saurin aiki. Idan ka zo home nashi, za ka ga nan wurin paste, wurin copy paste da sauransu. Nan wurin sarrafa text, wato sarrafa rubutu. Nan wurin font, ƙara a font style, sorry, wurin da zaka canja kalar rubutun da kake so ka yi da sauransu. Duk dai yanzu introduction ne. A bidiyon mu na gaba za mu fara ganin yadda suke aiki. Nan wurin alignment ne, nan wurin style, sai nan zaka zo insert, wurin sawa, sa table, sa hoto, sa 3D models, icons da sauransu. Design template, kamar yadda muku magana themes, template, to shi ma theme kusan template ne. Sai nan layout. Layout kuma shine inda zaka fitar da orientation na paper ɗinka. Duk hankali zamu zo kan waɗannan. Ko dai ku gane cewa waɗannan duk menus ne wanda ake amfani da su a Microsoft Word. Kuma kusan wani abin daɗi ga Microsoft Office shine da sauran Office packages sun kusan interface ɗin kusan iri ɗaya ne. Yanzu in kuka lura, nan wurin akwai wata ruler sama da ƙasa, ga sanar ruler ne guda biyu. Idan ka zo nan, za ku ga wannan cursor ɗin yana blinking. Idan ka zo nan ka yi clicking ka ja, za ku cursor ɗin zai canja wuri, zai dawo daidai inda ka dawo da abin nan ɗin. Kun ga ya dawo nan, ba za ka iya kuma rubutu a nan ba sai daga inda cursor ɗin yake. In kana so ka mai da shi baya, za ka danna Control Z na undo, ko kuma ka dawo ka clicking ka dawo da shi. Idan kuka lura saman nan wurin quick access bar, za ku ga undo da redo ɗin ya fito. Kun gani? Repeat formatting, Control V, undo formatting, Control Z. Nan ma haka za ku iya zuwa ku zo ku ja shi. In kuka kawo mouse ku, za ku ga ya zama arrow guda biyu, wanda yake nuna za ku iya selecting ku. Shi ma in kuka matso da shi, za ku ga rubutun ya koma ƙasa. Ba ku iya rubutu a saman nan ba sai a wurin da kuka sa ruler ɗinku. Control Z zai dawo da shi baya. Idan kuka sako ƙasan nan, za ku ga page a nan wurin. Kun ga ya sa page 1 of 1 saboda page ɗaya muke amfani da shi. Misali, yanzu a ce mun ƙara page na biyu, za ku ga ya sa mana 2 of 2 a nan. Idan muka dawo bayan nan, za ku ga ya sa mana 1 of 2. Na farkon yana nufin cewa akan lambar pejin da kake ga, na biyu kuma yawan pejin da ka buɗe gaba ɗaya. Nan shine yake lissafa kalmomi. Misali, a ce zan rubuta Salim for Tech Nigeria. Ina rubuta Salim for Tech Nigeria, za ku ga ya sa two words, wato kalmomi biyu muka rubuta. Na ukun nan za ku ga ya sa mana wani abu kamar littafi. Za ga ya sa word word found proofing errors, click or tap to correct them. Za ku ga in kuka lura, wannan Salim for Tech din ya mai jan layi saboda bai san shi ba, ba kalma bace ta Turanci, shi yasa yana gan shi a zaman error. Sai nan yaren da muke amfani da shi, English United States. Idan muka taho gaba nan, ana wani abun nan page view ne kala kala. Akwai focus, wanda idan muka taba shi za ku ga yadda rubutun mu zai dawo. Kun ga ya dawo full screen. Idan kana so ka cire, sai dai ka minimize, ka dawo da shi haka, sannan ka zo ka sake maximizing. To sai wannan shi kuma next one, shi ake kira reading mode. Reading mode zai da maka da shi kamar yadda in kana so ka karanta. Za ku ga nan ba za ka yi editing ba, sai dai ka karanta shi. Sai na ukun su shine normal mode ɗin da muke amfani da shi, normal wannan ɗin print layout. Sai wannan web. Misali web, idan kana amfani da Microsoft Word wurin yin fitar da rubutu a internet directly akan website, za ka yi amfani da wannan. Sai wannan shi kuma zoom ne, wanda za ka ja, an ka ja, gashi nan, in muka ja za ku ga rubutun yana ƙara girma. In muka koma baya muka da shi 100, za ku gan shi normal. Ajinmu na yau ya kammala na interface ɗin Microsoft Word. Sai an jima ku.